Duk gidan da ake jin kiɗa da waƙa, to kada su yi mamakin samun aljanu a gidan, kuma kada su yi mamakin bugun aljani a gidansu. Duk gidajen da ake liƙe-liƙen hotuna a ɗaki, tabbas wannan ko shakka babu akwai shaiɗanu da aljanu a gidan. Duk gidajen da ake kallon fina-finai ɗin nan da diramomi da ake ta kallo, a ji kiɗa a ji waƙa kullum, talabishin ɗin ku jin kiɗa da waƙa da kallon fina-finai, to kar ma ki aiko wata fatawa wai kina wai mugan mafarkai, ai ke kika gayyato su ai. Duk inda ake kiɗa da waƙa da waƙe-waƙe da bayyana tsiraici, wallahi akwai shaiɗanu a wurin. Allah shiryar da ku mata, Allah ya ba ku ikon ganewa, kuma Allah ya sa mazan ku ma su gane ba wannan shine wayewa da ci gaba ba. Jin kiɗa da waƙa da kallon fina-finai na banza kullum a cikin gidanka, ba jin Ƙur'ani, ba sauraron wa'azi. Mutum kallo yana kallon abin da Allah ya halatta masa ne. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da ji da gani da abin da zuciya ta kulla sai an tambayi mutum akan wannan abu. Da haka ya kamata mutum ya san me yake kallo, me yake kallo kuma me yake kawo iyalinsa yana kallo. Da yawa yawan mata da kake ganin su shaidanu sun shiga jikinsu, wannan kallace kallace ne da jin kiɗa da rawa da waƙa da bayyana tsiraici idan za a fita unguwa. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shiryar da ku.
Allah ya saka da alkhairi.